Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji ga ni a garin Katsina, inda muka ziyarci wannan gari domin mu zaluƙo muku 'yan maza maɗauka aniya, 'yan maza mataka toyi, wanda bisa ga ƙa'idar wannan shiri kun sani duk wanda kuka gani a wannan shiri lallai wani namiji ne da ya bajinta a duniya, ya ba da gudunmawa a wannan fanni na harkar abin da ya shafi farauta da abin da ya shafi gargajiya, musamman uwa uba yanzu mun fi mai da hankali ga waɗanda suke ba da gudunmawa a ɓangaren tsaro na taimakon al'umma. Insha Allahu rabbi naku Shamsuddin Dashi zan kasance da ku ta cikin wannan shiri tare da wannan mai dawa ɗan asalin jihar Katsina, wanda za ku ji cikakken garin da ya fito da inda yake da irin gudunmawar da ya bayar. Ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan TV na Manara Hausa TV domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Barka da wannan lokaci.
Yawwa.
Sannu mai dawa, ya gida, ya lokaci?
Lahiya lau, alhamdulillah.
To kasancewar wannan shine karinka na farko a wannan shiri, za mu so kai wa masu kallo da sauraro sallama tare da ɗan takaitaccen tarihin ka gabatar musu da kanka.
To, assalamu alaikum ƴan uwana musulmi, kamar yadda kuka baƙunce ni kuna son ku ji cikakken bayani, ina muku gaisuwa da fatan alkhairi.
Na'am.
Eh, ina muku gaisuwa da sannu da zuwa, kuma Ubangiji yadda Allah ya tara mu nan lafiya, Allah ya tara mu lafiya.
Amin dan annabi.
Kenan Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Amin dan annabi.
Kenan ala kulli halin yanzu lokaci ne wanda Allah ya kamu, wanda alƙiblar da ake ƙi da yanzu ta zama abin so ga al'umma Annabi Muhammadu.
Ita ake kallo.
Eh.
Kafin nan sunanka da jiharka da garin da ka fito?
Eh. Kenan ni Hafizu Mai Dawa nake, ni asalin ɗan Rimin Ƙaura ne ni.
Na'am.
Eh, in ka zo lambar Rimi ga hanyar garinmu nan ta yi gabas.
Rimin Ƙaura wace jiha?
Rimin Ƙaura jihar Katsina ce, da ka hita Katsina ka hita Abukur sai Rimi.
Na'am.
Eh, kenan ni asalin hitowata daga gida lalle taimakon al'umma ya hiddo ni da kuma in gwada harka ta ta mazakunta wadda Allah ya sa na gada ga kakannina da uwayena.
In na fahimta, kai ma mafarauci ne?
Eh. Mafarauci ne ni, ko yaro ka zaka tambaya ko macen da ke cikin gida, in ba Mai Dawa kace ba ma ba za a gwada ma ni ba. Dan in ka ce Hafizu muna da yawa.
Na'am.
Eh, amma in ba Mai Dawa kace ba, kenan inkiyata Mai Dawa, wani Mai Dawa a Hafizu kenan shi ne cikakken inkiyata, ko yaro ƙarami ko macen da ke cikin gida in ka tambaye ta da izinin Allah ta ce daidai wuri kaza nan ne gidansu, ko ɗan acaɓa wanda ke acaɓa. Insha Allah in ka tambaya Mai Dawa kenan asali na sunana kenan tun ina ƙarami kakana ya tsira min wanga sunan, gashi har ya bi ni har da ɗiyana da jikokina yanzu.
Kana farauta?
Ina farauta ƙwarai ko.
Har yanzu kana yi?
Har gobe ma ban fasa ba. Ina harbi da bindiga kuma ina da karnuka.
Ka gaji farauta ne ko ka koya?
Na gaji farauta ga kakana Ali Garga Sarkin Yaƙi, shi kuma ɗan asalin ƙauyen Turaji.
Na'am.
Eh, nan ya haifi mahaifiyata, aka auro ta Rimi ta haife ni.
A nan ka gaji farauta?
Kuma ita ma lallai babana shi ma gadon farauta yayi da tauri mafarin daga can daji, alaƙa ta haɗa su da kakana ya ba da mamata ga babana.
A sanadiyar farauta?
Sanadiyar farauta, sanadiyar farauta Allah ya ƙulla wannan armi.
Ga ka a duniya.
Gashi har ga ni ma na yi jikoki.
Na'am.
Eh, bisa kan wata tafarki.
To kasancewar akwai yankunan da a cikin arewacin Najeriya suke fama da matsala ta insecurity, ciki har da jihar ku.
Eh.
A kwanakin baya mun ziyarci jihar Zamfara domin fito da irin mazaje irin ku, irin gudunmawar da kuke badawa ta ɓangaren tsaro, ba don komai ba don a hazzarar da misali a kunna wa waɗanda ba su da wannan niyyar wuta a zuciyarsu su ɗauka kasancewar ga wasu suna yi.
Eh. Eh. Wannan gaskiya.
Wannan dalilin ya sa muka ziyarci wannan ƙasa taku ta Katsina.
To.
Kuma kuna fama da wannan matsala.
To alhamdulillah.
Ya matsalar tsaro ta shigo garinku?
Tsaro gaskiya mun tsinci kanmu cikin mawuyacin hali, cikin tashin hankali, cikin kullum muke mazaje wanda ba mu kwana, kenan har muka jawo wasu yara tsiraru muna gina su don mu ƙara taimakon al'umma kan bisa harkar tsaro.
Abin da nake so in sani, daga wani lokaci kuka tsinci kanku cikin wannan matsala?
Eh.
Za ka iya tuna lokacin?
Yanzu dai mu nan Eh, nan yankin Jibiya muna cikin shekara cikin ta kusan 9 zuwa 10 muke. Da amma dama can dai tsaro aikinmu ne, amma da rashin kwanciyar hankali ya bunƙasa ƙwarai shekara cikin ta 10 kenan.
Na'am.
Eh, zuwa yanzu.
A wannan yanki naku?
A wannan yanki namu.
Ya tasirin wannan matsalar tsaro take a
Tasirin wannan matsalar tsaro kenan tun muna yi cikin gari, in mun dawo daga daji in raba yara na, yaro 36 ke gare ni. Kowanne na da bindiga mai fulogi. Wanda ɓarayin nan in suka ji muna halba ta tana kuka, Allah bai ba su izinin shigowa cikin garinmu bare har su yi ta'asa. Kenan an waye gari wannan tsaro muna bisa shi, kenan sai gwamnati ta riƙa jawo mu tana taimakon mu Da abin da in yaran sun tashi da safe a ba su ɗan wani abin da za su yi kari.
Na'am.
Eh, kenan shine muka bunƙasa har yanzu gashi ni Allah ya mana arziki kan wagga huɗa. Ya mana ɗaukaka kan wagga huɗa ta gari da daji. Eh, ina da ƙoƙari a kai kuma insha Allah duk abin da za a yi sai an baɗe ni.
In na fahimta, kun samu goyon baya na gwamnati kenan?
Eh. Mun samu goyon bayan gwamnati, amma dai ba a wata ba a biya mu wani abu, sai dai taimako kamar da muke yi shi muke yi kenan, amma akwai ɗan ihsani da gwamnan jiha da sauran mutane masu arziki na cikin gari ke taimakon mu.
Na'am. Na'am.
Eh, kenan saboda bai yiwuwa ka kwana wani tsaye baka yi kwana ba, in gari ya waye baka samun zuwa neman abinci, kaga mutum yana fama da yunwa.
Abin da yake ba wa mutane na duniya mamaki, mukan je a gari a rediyo a ce gari guda sun gudu ba sa nan, ko gari guda sun yi hijira gaba ɗaya, ko an zo an kame mutanen gari kuza.
Eh. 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 Eh.
Bayan in ba zan manta ba, kwanaki mun ga na ga wani labari da ko BBC ne ko wata kafa dai ta abin da ta kafa, akwai wani gari da ake kira ko 'Yar Goje ne cikin nan yankin Katsina.
Eh. Na ji, eh.
Cewa an je an shiga an kwana ana kashe mutane har gari ya waye. Me gaskiya waɗannan abubuwa da ake faɗa?
Eh, wannan gaskiya al'amari kana ji kamar akwai miyagun mutane garin su a wanda ke zama suka zama infomomi masu ja ra'ayin wannan azzalumai suna shigowa cikin gari.
Na'am.
Eh, mu kuma tsari irin namu daga bakin yankin Ɗaɗɗara abin da ya zo nan Jibiya da kuma ƙawar maƙwabciyar tamu Nijar, bakin iyakanmu, to inda muka san azzalumi ko infoma ne kai ko mai sawa a yi, to muna iya ɗaukan mataki kanka kamun abu ya ɓaci.
Informa.
Eh.
Kuma kuna iya samu a cikinsu, a cikin mutane?
Muna ma samu misali wanda ɗan gari ne haifaffen gari, dan ɗan wani abin da za a bashi sai ya riƙa jawo ra'ayin mutane a wancan azzalumai suna samun sirri na mutane cikin gari. Yanzu su ne muka hiyaƙa ma fiye da baƙon da zai shigo.
Kun fi faɗa da informa akan ɓarawo da zai baro?
Yawwa, to ai in ba infoma baƙo bai zuwa cikin gari ya ɓanna.
Na'am.
Bai sanin sirrin da ke cikin gari.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Daga fara wannan hidima zuwa yau, wani abu ka gani da ya tayar ma da hankali ka kasa mantawa da shi?
Eh. Eh, abin da ya tayar man da hankali, akwai wata rana muna zanne ni da wanga yaron nau Sama'ila Karima Fada Bege.
Na'am.
Sai aka ce mana a'a, yammacin sarki wani gari ne yammacin garin sarki ana ce mai yankin Batsari. Ga ɓarayi can sun toye motar soja guda shidda. Amma eh, motar soja, amma an rasa mai zuwa wurin.
Motar soja.
Sai na ce ma yaro na Sama'ila, kai ku ɗauki bindigu mu taimaka mutanen nan ya ne. Kenan muka iske 'yan banga na Batsari sun zo sun yi tsaye. Kenan ga mutanen ƙauyuka su ma sun hito, amma ga sojoji sun gudu sun bar motocinsu an toye. Kenan shi ne na ɗauki yaro Sama'ila wanda nake ji da shi, wanda ina alfahari da shi, wanda ko wata na faɗa zai iya faɗa. Kenan muka tai muka farmaki wannan mutanen suka kauce. Tun da ƙarfe 8 na safe muke tashin hankali su har gab da magariba.
Su ɓarayi.
Su ɓarayi. Kenan daga ni dai har baya ta wanda muka tai su ba tabo ba ƙwarzane, haka muka dawo lafiya cikin ikon Allah. To ranar da na dawo gida na kwanan farin ciki kamar uwata ta kada kishi ta ranar sallah.
Kun samu nasarar karɓo motocin?
Eh, motocin wannan sun riga sun ƙone su.
Sun ƙone su.
Eh, amma abin da muke gwada masa dama, mu gwada masa akwai mazaje misali. Tunda inda ba su ƙone su ba, da ba za mu bari su ƙone su ba.
Soja ya gudu ya bar mota.
Soja sun gudu sun bar motocin su, muka wannan motocin muka je da niyyar muga inda akwai sauran wani abu da za mu ceta. Mu ceto. Haka muka kore su tun ƙarfe 8 na safe har kusa ƙarfe 6 ko 7 zuwa magariba. Sannan muka samu muka Eh, su halbo mu halba, sai dai su halba mu kakkaɓe su, kuma muka halba tamu mu same su.
Kuna uwar watsa da ɓarayi. Kun samu nasarar kashe su a wannan lokaci?
Eh, To ran nan ne sai da na kashe ɓarawo 16 wanda kowa ga bindigar shi an kashe an huda cikin shi, mun ga me ke cikin cikin shi ma saboda ɓacin ran mu ya riga ya ɓaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh.
Ɓarawo 16.
Ɓarawo 16 sai da na kashe, Sama'ila nake cewa su huda ciki su ga meye cikin cikin shi saboda ran mu ya ɓaci, kenan mu yi masa kishin gilla wanda mun san mutum bai tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan wannan abu da kuka faru, ya gwamnati bayan ta samu labarin ga gudunmawar da kuka ba da, kun samu wani tagomashi ko wani abu?
Eh. To wannan Gaskiya ba mu samu komai ba, kuma ba a taɓa neman mu ba, sai ma na wani sarkin tauri da ke cikin garinmu, wani amini na yake cewa za a zo a kama ni.
Saboda wani abu da kuka yi.
Saboda wannan jihadin da na yi na gwada mazakunta ni da mutane na, ka san shi maƙiyi ba a guzurin shi, masoyi ba a guzurin shi, ko ba haka ba? Kenan wannan abin da na yi shi bai so ba. Kenan kaga ai jarumta ce wanda duniya ta sani kuma ta ji. Shi kuma ba haka ya so yayi in ja shi mu tai ko kuma in ce mashi, kuma ko na ce mashi mu tai ba za mu iya taya ba. Kenan shi ne suka riƙa adawa ta suna ce mun na zama 'yan daba, na tara 'yan daba.
Ba zai bi ka ba.
Ni kuma na san daba ta lallai ni asiri gadon shi ne. Kenan kuma duk inda na san zai amfani ni, ina cin magani ba dan in kwanta cikin gidana ba. Idan in taimaka ma al'umma Annabi Muhammadu in ba su kariya.
To ya ka ƙarke, an zo an kama kanku ka fahimta?
Ba a kama ni ba kenan, kuma har yau muna cikin wannan, kuma sai nan Nijar.
Na'am.
Aka kira ni ta waya, wani amini na wanda ke zuwa amsan magani wurina.
Kenan sai ya gaya wa mai garinsu da ciyaman ɗinsu, sai ya ce a'a, Hilani sun hana mu zaman lahiya har an haɗa sun kashe musu mutum shidda. Kenan da Allah na annabi ku ce mu aminin nan naku wanda kuke to an san maganin shi, ku ce ya zo ya baƙunce mu ko sati guda yayi.
Na'am.
Kenan suka kira ni, na ɗauki kayan daga, da ni da yara. Yau sai da muka samu kusan wata 7 tare da su muna ba su kariya.
Kuka tafi.
Muna dafa masu magani suna ci, muna dan akwai maganin bindiga wanda muke dafawa, akwai kuma wanda muke ba da laya. Kenan kuma akwai laya wadda in kai tsugunne mugu zai iya zuwa ya wuce bai gane ka ba. Kenan yanzu mutanen mu sai da muka ɗauki wata 7 muna ba su kariya.
To amma ya kuka bar gida kuka tafi daji ba da kariya? A wannan lokaci kun samu sauƙi a cikin garinku kenan?
Eh, cikin sauƙi da yake ni in zan tafi yaro na 30 da wani abu. Kenan ina iya ɗiba biyar ni na shidda mu tahi, na san nan akwai garkuwata. Wanda ko ban nan zai iya tsayawa da awan nan ya yi aiki kamar yadda nake yi.
Za su tsaya za su yi abin da ya kamata.
Eh, insha Allah.
Bayan nan ga wannan hidindimu da kai, ana samun mutum a ce an ɗauke mutum, an tafi da shi daji an sa kuɗin fansa ko makamancin wannan, a shigo har cikin gari a ɗauka.
Eh. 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 Eh.
Kun taɓa samun nasarar bin wasu daji kuka karɓo su kuka dawo da su ba tare da an ba da wannan kuɗin ba?
Eh, mun taɓa samu ba ɗaya ba ba biyu ba wanda a ɗaukan ba a kai ga tsallakawa ba mu su ji harbin mu ya yawa su aje su ruga. Eh, mun yi wannan ko kwanaki akwai matar da aka ɗauka nan ƙarshen garin Jibiya daga Gusum. Eh, sun ɗauke ta ba su kai ga tahiya ba, kenan muka kwanta masu. Kenan jikinsu ne ya ba su, ya ne aka yi, to sai wani yaro na wanda ya riga ya saurin tada bindiga ba da izini na ba. Sai ka kukan bindiga suka aje wannan mata suka sake hanya suka ruga.
Ba su kai ga nasarar tafiya da ita ba.
Ba su kai ga nasarar ɗaukar ta ba. Eh.
Amma abin da yake ba mu mamaki, ana maganar cewa waɗannan ɓarayi Fulani ne, Fulani ne.
Eh. Eh.
Me gaskiyar wannan magana? Dukkaninsu Fulani ne ko ana samun tsarmi?
A'a, gaskiyar al'amari duk wanda ya ce maka Hilani ne sai dai ya faɗi san ran shi, amma mutanen nan sun kasu kashi uku. Ka gani na kashe wani wanda ke da hujen kunne kamar ɗan bararoji.
To.
Kaga kenan wannan tsallakowa yayi. Eh? Na kashe wanda kuma misali an waye gari shi bai ma jin Hausa.
Gaba ɗaya.
Eh, gaba ɗaya. Kuma na kashe bahillaci na daji wanda lallai shi da ma ya tsorata matar shi ya ɗauko da kayayyaki zai yi hijira cikin dare. Muka gamu da shi. Muka diba wayar shi sai muka iske su inda ga tarin kuɗi nan gehe, nan ga inda suke rawa suna shaye-shaye, ga bindigu ko naira rataye da kayan soja. Sai dai takalman su irin na Hilani.
Ta tabbata cewa ɓarawo ne.
Bai kaga ɓarawo ne.
To amma ya tasirin raguwar wannan matsalar tsaro ga wannan gudunmawar da kuke badawa? Kuna ganin sauƙin abin?
Gaskiya a duk kullum aka kwana muna ganin sauƙi saboda inda suka san muna nan ba su zuwa. Da yake shi gari yawa gare shi. Muna iya mun hita aiki mun yi gabas a ce gehen gari yamma ga motsin su nan. Kenan kan mu kai sun ruga. Mu abin da muke so har gobe har jibi Allah ya kawo mu su mu tsaya mai gaba da gaba mu ga wa zai kwana. Eh. To wannan su haka muke so Allah ya kawo mu ranar da za mu tsaya, to ba su yadda da sun ji motsin mu sai su ruga.
Gaba da gaba da ɓara. To amma abin da yake bani mamaki, su bindigogin hannunsu gwamnati bindigogi ne na Turawa da suke zuwa.
Lallai akwai AK-49, akwai AK-47, akwai ta girki ma wanda suke girkewa in sun rena gari. Eh, to mu irin wanda muke son a girke mu ga yaya asiri da nan ko ba shi. Eh.
A zo a gwada.
Yawwa, haka muke fata kullum Allah ya kawo mu ranar da za su girke ta.
Wane mutum.
Eh, mu yi gaba da gaba.
Aiki ga mai ƙare ka.
Eh.
Ba tsoro ba fargaba.
A maganar dama duk wanda ya sa kanshi harka ta daji ko cin magani ni in ma kana da tsoro ba ni taya da kai. Na san ba abokin tata ba ne ba. Kai tahi akwai tahi da nake daji wanda ko waiwaye in kai ba ni baka.
Subhanallah.
Eh, na tahi kenan sai abin da Allah ya yi.
Ka san a kowane abu akwai nasara akwai ƙalubale.
Eh, wannan gaskiya ne.
Wannan nasarori ne da ka cimma. Wataƙila ka taɓa fuskantar wani ƙalubale a gurin faɗa da ɓarawo ko makamancin wannan?
Eh.
In baka misali a ce ka je daji ko faɗa a gari ko daji ya ritsa ka ka ji dama ka mutu ka huta. An taɓa samun irin wannan?
Eh, an taɓa wannan, mun tai farauta yammacin Jibiya, ana ce ma garin wannan garin yammacin Karauti. Kaji mun tai farauta wanda ban mancewa har yaro na guda aka kama. Ɓarayin suka kama shi. Kenan ni Nijar na tsallaka da suka biyo suna halbi. Kenan sarkin yawa ya hi sarkin ƙarhi. Kuma lokacin nan ni ban kaga inda suke ba.
Gaskiya ne wannan.
Kenan da aka taho wannan mutane suka ce ɓangaren wuri kaza kar a hau.
No.
Nasu ne. Ni kuma na ce ma yara ƙarya suke, ku tai inda kuka ga zomo ko gada ta shiga ku je ku ciwo ta.
In na fahimta ku ba faɗa kuka je da ɓarawo ba.
Mu mun tai farauta ne ba mu san ma da su ba.
Amma suka ba da dokar cewa guri kaza ba za a.
Wuri kaza ba a shiga, mu kuma Allah kaɗai ke mu doka in muka riga muka yi ba dai mutum ba.
Subhanallah.
Eh, saboda dama tsiya ta hidda mu ita muka ta yi. Eh.
Da haka ba ku tsoron ku tadda ita.
Eh, ba matsoro dama haka dama so muke ai har gobe ala kulli halin in ka ci magani, in dai da gaske ne ka ci maganin, abin da kake son ai gaba da gaba da kai da bugu ka ga shin maganin ka na nan ko baya nan.
An ce maganin ƙwarai sai da gwaji.
Eh, kaji insha Allah.
Ya aka ƙarke?
To wannan ɓarayi suka yi ta halbi, ba su da nasara ta halbi. Kenan wannan yaro nau suka kama shi, suka tai suka tsare shi. Kenan in samu goyon baya na yara awon da za mu tai mu ƙwato yaron nan daga wurinsu. Yara sun tsorata saboda ba su san me za a yi ba.
Subhanallah.
Kuma mutanen nan da suka doka muka je muka iske dabar su, ga lemun kwalba ga maltina sun tara, na ce ma kowa ya sha. Suka ɗauka suna shan wannan lemu da maltina a bayan, sai suka ta buga waya daba daba, aka yi ta zuwa aka mamaye mu.
Aka yi muku gayya.
Eh, muna gusun muna are muna gusun, sai suka zo daga arewa suka rihe.
Wannan shine an ce a bonono kenan, wai rufin ƙofar ɗaki da ɓarawo.
Eh, yawwa.
Ku kuna ta maltina da madara, su suna can suna muku gayya yaƙi.
Eh, suka rihe. Kenan lugudan wuta suke, amma daga cikin mutane na ni dai tahiyata mutum guda ba mutum guda bullet bai huda ba. Eh.
Ya aka yi da wancan yaro da aka kama?
Amma shi wancan da aka kama kenan muka bar shi, muna tunanin sun sako shi, sun sako shi dai. Kenan sai da aka kwana biyu, aka kwana biyu kenan sun tafi wajen su ɗauko wani, Allah ya ba shi sa'a ya kuɓuta.
Ya sulluɓe gudu.
Ya sulluɓe ya gudu. Kenan kaga ba su da nasara dai gare mu cikin yardar Allah.
Ya rayu.
Eh, yana nan yanzu haka, yana nan raye, yanzu haka yana nan raye.
Wannan shine ƙalubalen da ka fuskanta.
Eh, wannan shine ƙalubalen da na fuskanta, saboda ni tahiya ce wadda na yi wadda tun da nake da rayuwa ban taɓa yin irin ta ba, wadda tahiya kamun in ka gida da na galabaita.
Subhanallah. Saboda nisan tafiya a ƙafa.
Nisan tafiyar da muka yi ƙasa misali, kuma sannan ga an ruɗa ma mutane, na rasa ina zan tarbo su. In leƙa nan in ga kuna ga mutum na, in leƙa nan, to wannan matsala ce na fuskanta wadda wannan tahiya ce ita wahalshe da na kai kusan kwanuka bani da lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Eh.
Bayan faruwar wannan abu.
Bayan faruwar wannan matsala.
Na'am. Nakan ji an ce su waɗannan ɓarayi idan mutum ya dame su, misali kamar kai ɗin nan, sukan yi taron dangi ko su yi ƙofar rago ko duk ta hanyar da za su bi su ga sun cin mai.
Eh.
Ka taɓa fuskantar wannan?
Eh. A'a, ni ban taɓa fuskanta ba, saboda yanzu haka iyalina da komi na tabbata ko ba ni gida ban taɓa tunanin wani mugu ma ya shigo, saboda ai ba a wane bakin banza.
Gaskiya ne.
Kenan ni na sa kaina zan harka ta mazakunta. Gidana ma sai na nemi kariya wurin Allah ya kare mani shi bare ga jikina, ko ba haka ba? Wanda ko ban nan mutum ya zo gidana ba zai shigo ba.
Gaskiya ne wannan.
Kenan yanzu haka muna da kahin da muke yi na gida wanda duk azzalumi ya zo Allah baya da nasara shiga gidanka.
Na'am.
Eh. Kenan inda haka kowa ke ƙoƙarin ya nemi kariya ta gidan shi da jikin shi, kaga wani ɗan da ba za a san mai abu ba.
Na'am.
Eh.
Daga sanda kuka fara wannan artabu zuwa yau, kun taɓa samun rasuwar rashin rai a cikin ko yaranka ko?
Eh. Lallai har abokaina sun wuce, saboda lallai in kwana ya ƙare magani baya magani. Eh, in lokaci yayi na magani da saboda ban mancewa akwai wani mutumin mu wanda aka kama, kenan aka zo ɓangaren taimako, Allah ya taimaka, roƙon Allah shi ya fiddo shi. Kenan bayan sun fiddo shi sai muka samu wani ɓarawo, kenan aka kamo shi. Muna azabtar da shi, kenan shi ne yake ba mu sirrin abubuwan da ke akwai na mutanenmu na gari masu ba su goyon baya da masu kiransu su zo su yi kaza.
Irin wannan. Na'am.
To amma kenan duk irin yadda za ka yi ko za ka kashe wannan mutanen ba za su iya gaya maka ɗan gidan wane ba ne ba wane.
Subhanallah.
Eh. Kenan da ake cewa in kwana ya ƙare lahiya ba ta magani, akwai wani babban ɓarawo wanda ke da layu da ɗammaru da karhuna wanda muka kashe shi. Kenan wani ke cewa yo diba layan da yake ɗaure, ji ɗammarin da yake ɗaure, sai cewa yo ai kai ma, sai laya guda ta yi magana cikin ismil azum ta ce yo ai in kwana ya ƙare laya ba ta magani.
Subhanallah.
Eh, kenan shine malam Bahaushe ya riƙe wannan kalma yake cewa in lokaci yayi magani lahiya ba ta magani, kenan magani baya maganin mutuwa, ko ba haka ba?
Bai tasiri. Da haka kun samu cikin abokanka ko mutanenka wanda suka rasa ransu a wannan daga da ake?
Lallai na samu wanda suka karaya, na samu wanda aka kashe misali. Yanzu haka muna da wani yaro nan ana ce mashi Mada. Kenan wannan farautar da nake gaya muku da muka yi wadda aka sha da ƙyar ita ta ci shi, amma shi yaron abokina ne. Eh, suna bi na wajen farauta.
Ba cikin yaranka yake ba.
Eh.
Ya rasu.
Yaron sai na lahira.
Allah ya ji ƙansa, Allah ya gafarta mai.
Amin. Amin.
Kasancewar dole shirin da aka ɗauka lokacin na ga ya cin mana.
To.
Saƙonka na ƙarshe musamman ga al'ummar duniya, musamman yankunan da suke fama da irin wannan matsala ta tsaro, ko akwai wani shawari da zaka ba su ko wata hanya da ya kamata su bi don ganin sun ba wa kansu gudunmawa ko kariya?
Eh. Eh, akwai ta. Ala kulli halin kullum muna ƙara gargaɗin mutanenmu, amannanmu da masoyanmu kenan ɓangaren bisa kan harkar tsaro. Lallai shi duk wanda aka ce ma wane ya sa kanshi tsaron gari ko ya shiga daji, to dole sai ya riƙa raɓan masu mu'amala da wannan abun, yana samun tallafi da taimako da kariya.
Na'am.
Eh, kenan kuma sannan har yau ita huɗa irin tamu, duk wanda ke da wani tabo yana zama azzalumi, to ba a neman shi ga huɗa saboda wata matsala tana iya samuwa.
Na'am.
Eh, kenan har yanzu har gobe kuma sannan lallai Muna ƙoƙarin cewa in muka ji kamar irin wagga tsari naku na 'yan gidan rediyo kun taho za ku tambaye mu, mukan ɗauki wani sirri guda mu ba al'umma Annabi Muhammadu wanda in sun riƙe su amfana misali.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Eh, kenan kamar yanzu zan iya faɗin wani taimako guda wanda in Allah ya ƙaddari mai buƙata mai ra'ayi ya je ya jarraba.
Na'am.
Eh, don ya samu kariya wurin Allah. Kenan ita an ce da ƙyaƙƙyafa gulbi ke cika. Kenan in ana samun ire-iren mutanen wanda ba baƙin ciki, ka ba da guda wani ya ba da guda, kenan sai kaga an ƙara ƙarfi.
Na'am.
Eh, kenan shine yanzu ɓangaren magani kamar wai kai shawara tsakanin kai wani kamar magani kake ganin duniya yanzu ya kamata a taimake ta. Eh.
Ai me ake da suna?
Eh.
Ita an ce duniya da faɗi take.
Wannan gaskiya ne.
Sanin buƙatar da ke cikinta sai Allah.
Wannan gaskiya ne.
Wannan wani abu ne naka da kai ra'ayi.
Wannan gaskiya ne.
Ka iya duba ka ga wani abu da ya dace da za ka ba wa masu kallo da sauraro.
Eh.
Ni in ni ne sai in ce ka bani maganin kuɗi.
Wannan gaskiya ne. Kuma kuɗi ba su maganin cin mutunci misali.
Na'am. Gaskiya ne wannan.
Akwai lokacin da kuɗinka sai a wulaƙanta.
Eh, wannan wai in ni ne wai nake magana, in ni ne.
Eh, kuma sannan akwai lokacin da kuɗinka sai a sa bindiga a halbe ka. Kenan ka gani kenan magani ya hi kuɗi tasiri wani gan.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne wannan.
Kenan shine kowa da wurin shi dai misali, ko ba haka ba?
Wannan ba daban ba daban ba, ai da sai in ce wa masu kallo da sauraro sai sun kawo kuɗin Laraba tukunna kafin a ba da wannan laƙani da za a bayar.
Eh, gaskiya ne, ba matsala muna tare.
Amma tun da aka ambaci al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kowa ya ci arzikin manzon Allah.
Eh, eh, yawwa.
A cikin ƙasa da minti ɗaya ka iya ba da abin da za ka ba da.
Kenan Eh, to yanzu kamar ɓangaren shi kau dabara.
Na'am.
Ita ce za ni faɗi ma al'umma Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan a je a ɗiba a jaraba a gani. Kenan abin in ka yi shi in Allah ya yarda mu dai mun yi mun ba da kuma insha Allahu muna ciki misali.
Na'am.
Eh, kamar ɓangaren yanzu muna lokaci na gero ya fara ƙumshin kanu bai hidda kai ba. Mutum ya je ya samu kanun ƙyasuwa guda 100 ba ɗaya.
Ka san Hausa da bambanci.
Eh.
Ya kanin ƙyasuwa yake?
Kanun ƙyasuwa kamar ta yi ƙumshi kamar ta fidda kai.
Gero.
Eh, a'a gero daban ƙyasuwa daban.
To me ke ƙyasuwa?
Ƙyasuwa kenan ana iya sagir a ɗan buɗo mana ita in gwada mutane ga ta nan cikin waƙa kawai. Eh, a gwada wa mutane ita ƙyasuwa wadda kanunta ta yi ƙumshi bata fidda kai ba.
Na'am.
Ka ganta can wurin. Ga ta nan gaban ka. A ba ita bace ba. Sama'ila wannan ƙyasuwa ce. A'a ga ta nan ƙasa ta yi kaba kaba, ga ta nan gindin kaba. Ga ta nan kamar gero, ku yi gaggauta. Yawwa ai wannan. Yan gwada muku ƙyasuwa kamar ku.
Na'am. To wannan ita a ƙyasuwa.
Ita ƙyasuwa ita wannan.
Eh.
Kanunta ake samu guda 100 ba ɗaya, amma 100 ake riƙewa inda aka zago ta wadda ta yi ƙumshin kai bata hudda kai ba.
In ta fidda Na'am.
Ta dai ƙumshi.
Eh.
Kenan ake fuddo ake zagowa suna hutowa sai an zago kai 100. Kenan in ka taho amma in za a ɗiba ta za a shiga ta gargajiya ko ƴar shara ko makamantan haka nan wuƙar da ba ƙarhe ba wani makami ga jikinta. Eh, kenan takalma ma in kana kana ita ya ƙasa.
Na'am.
Kenan in ka ɗebo ta kanunta 100 in ka taho sai ka ce Allah ga zakkan bindiga nan na hidda. Ga zakkan mashi nan na hidda. Duk wani makamin da zai cuce ka kana iya sa shi in kana so. In kuma bindiga kawai ka tsaya gare ta shi za a tsaya gare.
Na'am.
Kenan sai ka yi da guda ta baya sai ka zo ka samu man kaɗanya bayan ka daka garin wannan kan ƙyasuwa ta bushe ka daka ta sai ka samu man kaɗanya ka cuɗa shine ake azawa ga lohin laka. Lohi na laka ko na icce kana azawa garwashi a sha da sahe kamun a kai a sha da in za a kwanta 12 ne ake yi.
Na'am.
To insha Allahu in ka haɗa shi ka ɗaure wannan magani cikin leda ka ɗan samu ƙasa ka tara ka soka shi ka ce mu ya fita jiho shi ka gani yaya yayi ko bai yi ba.
Shi maganin da ka haɗa.
Shi maganin da ka haɗa kamun ka sha ma.
Eh, ka sa yara su je su ɗibi duwatsuna.
Ka sara ƙasa haka sai ka soka shi sai ka ce mu yara ku ta jiho shi ma kun same shi.
In an jefe shi.
In dai ka sa haɗa shi daidai to ba za a same shi ba.
Na.
In kuma ka samu kuskure to an samu matsala.
To
Amma garanti gare ne wanda insha Allah in dai Allah ya yarda na taimaka ma annabi saboda annabi kuma.
To masu kallon mu da sauraron mu yana tuwa kana kenan tare da mai dawa.
Kenan, eh, insha Allah. Eh.
Daga nan jihar Katsina cikin wannan tattaunawa da muka yi. Kuma kun ji mai dawa bai bari haka ba fa sai da ya kawo gudunmawa mai ƙarfi ya bayar ba don komai ba saboda a taimaki al'umma kowa ya tashi ya tsare kansa. Amma fa ku sani ni an ce wai an ce rijiya ba ta ba da ruwa guga ya hana ku. To a nan gurin za ku ɗana sai kun kawo kuɗin Laraba tukunna. Za mu ba ku wannan sirri. Na ku Shamsuddin da shi na kasance da ku ta cikin wannan shiri muke kawo muku na In Ka Ji Wani Baban Zabo. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayo masu kallo da sauraro sallama.
To alhamdulillah, assalamu alaikum.
Wa rahmatullahi ta'ala.
Kenan Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Amin da annabi. Muna godiya.